وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur don gabatar da tafsiri shekara bayan shekara, a yau da izinin Allah za mu fara darasi a matsayin tafsiri na iyaye mata a wannan hantsi. Yau muna 5 ga watan Ramadan, hijira shekara ta 1447 insha Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da za a gafarta musu a wannan wata na Ramadana mai albarka. Iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da 'yan uwanmu da aminanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu ya ji kansu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan daidai, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Allah ya sa mu a cikin bayan da ke samun dukkan albarka na wannan wata mai albarka na Ramadan. Addu'o'i da muke dare da rana, muna masu kaskantar da kai da roƙon Allah ta'ala ya amsa mana. Alheri da muke nema, Allah ya bamu. Sharri da muke neman kariya, Allah ta'ala ya kare mu. Zuriyarmu, Allah ta'ala ya mata albarka. Ababe da suka dame mu a ƙasarmu ta Najeriya, Allah ya magance mana. Jarrabawa kala-kala da muke fama da su a arewacin Najeriya, muna roƙon Allah ta'ala ya taimake mu ya kawo mana ɗauki. Kamar yadda muka sani, a tafsiri na iyaye mata da muke a daidai wannan lokaci, muna zaɓen surori ne mu karanta. Bara wace sura muka yi? Na'am, na'am. Bara wani sura aka yi? Duka nake tambaya hada ku. Eh, Suratul Talaq ko? Gabanin ita wace muka yi? To a nan dai mun yi Taharim, mun yi Talaq, mun yi Suratul Mulk da makamantansu. So da izinin Allah, bisa ga shawari bana insha Allahu ta'ala, bisa ga shawari da aramma da muka yi, za mu yi surori ƙanana na ƙur'ani guda 10 idan Allah ya sa mun iya yin su, daga Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil zuwa minal jinnati wan nas. Waɗannan surori ne da kusan kowa ya haddace. A wannan karatu arama yana karantawa, sai mu fahimci yadda ake kyautata karatunsu. Na biyu, surori ne da sau da dama ake karantawa a sallah. To yana da kyau mu zama mun san cikakkiyar ma'anansu, don an fi fa'idantuwa da ƙur'ani idan an san me ƙur'ani ɗin yake faɗa. Wanda yake karanta ƙur'ani ko surorin ƙur'ani ya san me surorin ke faɗa, ya fi fa'idantuwa da ƙur'ani fiye da wanda bai san me abin da surori ke karantarwa ba. Kula ga wannan, muna roƙon aran sai ya karanta mana wannan surori guda 10, sai kuma mu fara tafsiri din insha Allah ta'ala zuwa lokacin da Allah ta'ala zai kaddara mu dakata insha Allah bayan awa 1. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
جزاكم الله خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Wannan sura ita ake cewa Suratul Fil, wato sura ta giwa, saboda a cikin sura ɗin Allah Ta'ala ya kira sunan giwa da alfil. Kuma a wannan surar ne kadai a dukkan Ƙur'ani kalmar alfil ta bayyana. Babu inda Allah Ta'ala ya kira sunan giwa a Ƙur'ani gaba ɗaya sai a wannan sura ɗin. Kuma a nan ma an kira sau ɗaya ne da ya ce "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil". Wannan kalma fil ɗin ta zo sau ɗaya ne a Ƙur'ani a iya wannan wuri ɗin. Na biyu, sura tana da sunaye biyu, ko a ce Suratul Fil ko kuma a ce Suratu Alam Tara Kaifa. Ana ce mata Suratu Alam Tara Kaifa kamar yadda ya zo a cikin asar na Umar bin Al-Khattab radiyallahu an. Don haka sunayenta guda biyu ne, amma wanda ya fi shahara a cikin mushaf shine Suratul Fil. Gaba na gaba, sura an saukar da ita ne a Makka. In an ce a Makka, ana nufin qabulal hijira, gabanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tashi daga Makka ya koma garin Madina aka saukar da ita. Saboda surorin Ƙur'ani kala biyu ne, akwai Makkiya, akwai madaniya. Makkiya su ne surorin da aka saukar gabanin hijira, wato abin da ake nufi lokacin da yake rayuwa a Makka. Ko da ko ba a cikin garin Makka aka saukar da su ba, in dai yana rayuwa a Makka ne, sunansu Makkiya. Waɗanda kuma bayan ya koma Madina aka saukar, ko da ba a Madina suka sauka ba, matuƙar bayan komawansa ne, to sun zama almadaniya. Wato surorin akwai indigene ɗin Makka, akwai indigene ɗin Madina. Dukkan surorin Ƙur'ani ba sa fita a wannan biyu, ko sura ta zama Makkiya gabanin hijira ko madaniya bayan an yi hijira, saboda a waɗannan garuruwa biyu ne ya fi rayuwa ya daɗe: garin Makka inda aka haife shi da 'yan uwansa, garin Madina kuma inda ya koma ya kuma samu zaman lafiya da tsangwama ta sa ya bar garin Makka. Mafhum? Tayyib. Wannan sura tana da ayoyi guda biyar ne a cikinta gabaki ɗaya. Baya ga wannan, kissar saukar da ita, ko a ce sababin nuzul ɗinta, wato dalilin sauka, a magana mafi inganci ba a san dalilin saukarta ba. Bi ma'ana ba abu ne da yake tabbatacce ba mai dalilin saukarta, sai dai kissar saukarta kuma ta tabbata a wurin malaman tarihi da kuma malaman sira, to the extent that suna cewa kissar saukanta ijima'i ne, afwan, kissarta ijima'i ne. Babu sababin nuzul da aka yi ittifaki, amma dalilin kissar surar shi kuma kusan ijima'i aka yi gaba ɗaya akan wani mutum ne ya taso don ya rusa ɗakin Ka'aba, Allah ya saukar da wannan sura ya ba da labari. Kin ga bai zama sababin nuzul ba, amma zama kuma kissa ce tabbatacciya. Mafhum? Tayyib. So da haka maganganun da malaman tarihi suka yi akan Alam Tara ko Suratul Fil, a mafiya yawan lokaci ijima'i ne ma maganganunsu a kanta, saboda ijima'in malaman tarihi yakan saba da ijima'in malaman fikihu. Idan duka suka kawo kissa a tarihi suka tabbatar da ita, Kuma wanda suka zama thika ne kowanne a cikinsu, to wannan ijima yakan kai matsayin ijima'i a wurin malaman tarihi. Da haka su ma suna da nau'i na ijima'i irin nasu, kamar yadda Imam Ibn Kathir rahmatullahi alai ya faɗa, Imam Ibn Hibbana rahmatullahi alai ya faɗa, Ibn Hajar rahmatullahi alai ya faɗa da makamantansu. A magana mafi inganci, kissar Ashabul Fil, wato ma'abota giwa, ta faru ne a cikin shekarar da aka haifi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ya tabbata a tarihi cewa wulida amal fil ne, wato a shekarar giwaye aka haifi Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma magana mafi inganci shine a shekarar ne, amma bai tabbata cewa a cikin watan ko a kwanakin ba. Har ya sa malaman tarihi suke cewa abin da ya tabbata shine tsakanin surar zuwa haihuwansa kaman kwanaki ne guda 50. Kwanaki 50 bayan faruwan abun a garin Makka, sai Allah Ta'ala ya kaddara haihuwarsa kaman bayan wannan da kwanaki 50. Don haka ya zama a shekarar da aka haife shi, amma ba a watan da aka haife shi ba. Shi yasa ba su cewa a watan haihuwarsa, sai su ce a cikin shekarar haihuwarsa, don tsakanin kissar da haihuwarsa akwai kusan watanni guda 2. Mafhum? Tayyib. Baya ga haka, abin da ke da muhimmanci akan shimfiɗa na sura ɗin kuma mu ƙara sani shine cewa daga faruwan al'amarin zuwa yin wahayi gare shi akwai kusan shekara 45. Bi ma'ana, daga faruwan wannan abin da ya faru na kissar zuwa ran da Allah ya saukar da alamtara zuwa ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam akwai kaman shekaru 45. Dalili na farko suka ce shine ai bayan an haife shi ya shekara 40 gabanin a fara masa wahayi. To sai mu ɗauka da shi da surar shekarunsu ɗaya. So an fara masa wahayi yana da shekara 40 bayan haihuwa. Kin ga surar ita ma ta yi shekara 40 da sauka. A kissar al'amarin ya faru kamar shekara 40. Sannan bayan fara masa wahayi da kamar shekara 5 zuwa 6 sai aka saukar mar da surar yana garin Makka. To kin ga ga 40 ga 5 zuwa 6, mun samu akalla shekara 45 ko abin da ya kama da haka. So daga faruwan wannan matsala din zuwa saukar surar muna da around 45 years. Mafhum? Tayyib. Wannan sura ita ce sura ta 105 daga cikin jerin gwanon surorin Ƙur'ani idan aka fara irgawa daga sama, daga Fatiha, Bakara, Ali Imrana, Nisa'i, Ma'ida, An'am, A'raf, in ana gangarowa to wannan ita ce za a samu ta 105. Kuma surorin Ƙur'ani 114 ne. Don haka za mu ga bayanta saura surori guda tara a kammala Ƙur'ani. Waɗannan guda tara su ne aran ma ya karanta mana a farkon karatu. Kissar abin da ya faru shine cewa an yi wani sauƙi a ƙasar Yaman. Yaman ƙasa ce da ke da iyaka da Saudi Arabia, kamar yadda muke iyaka Najeriya da Niger, ko Najeriya da Cameroon, ko Najeriya da Chadi, ko Najeriya da Benin Republic. To sai zama ita ma ƙasa ce da suke sharing border da ƙasar Saudi Arabia. Sunan ƙasar ƙasar Yaman. Asalin 'yan ƙasar Larabawa ne. A yanzu idan muka ɗauka daga ƙasar Yaman wajen birnin Sana'a zuwa cikin Saudi Arabia, misali zuwa Makka, za mu ga approximately akwai akalla ana iya samun abin da ya kai kilomita 1,100 zuwa 1,200. Wannan shine ratar da ke faruwa tsakanin Yaman har zuwa Makka. Ana iya zuwa by road, ana iya zuwa by air. Asalin ƙasa ce da a bayan sun karɓi addinin Musulunci, Allah ya yi yabo a kansu a Ƙur'ani a Bakara. Sannan baya ga haka, fiyayyen halitta ya yi yabo a kansu sallallahu alaihi cikin hadisai da dama. Mutanen Yaman su ne suka fara zuwa da yin musafaha. Ya tabbata cewa musafaha na hannu a gaisa haka, "Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh," su suka fara yi. Fiyayyen halitta a hadisai da yawa ya kalli gare su sai ya ce imani daga can ya zo, wato imani indigene ɗin Yaman ne. Al'imani yamani wal hikima yamaniya. Ita ma hikima sai ce daga can ta zo ta. So waɗannan hadisai suna da yawa da ke bayani akan falala na ainihin ƙasar Yaman.
Wanda malaman tafsiri da dama sun kawo wannan a cikin tafsirin Bakara da makamantansu. Mafhum? Tayyib. Su an yi sarki mai suna Abraha al-Habashi, shine asalin sarkin ƙasar Yaman. A waɗancan shekarun yawanci sarauta mafiya yawa sarakuna ke yi na ƙasashe. Sai zama ƙasar Yaman historically akwai lokacin da shugabancin ƙasar Yaman yana ƙarƙashin shugabancin ƙasar Ethiopia ne. Ƙasar Ethiopia kuma a cikin Afirka ne, shine asalin ƙasar Abyssinia, ƙasar Najashi. To sai zama shi Malikul Yaman yana ƙarƙashin Malik Najashi ne. A ƙa'ida an ce Najashi ba yana koma zuwa ga sarki ƙwaya ɗaya ne a Ethiopia ba. Suna da culture, duk sunan sarki a Ethiopia a wancan lokacin ana ce masa Najashi, kamar yadda duk sarki a ƙasar Misira ake ce masa Fir'aun, kamar yadda duk sarki a ƙasar Rumawa ake kiransa da Kaisar. So da haka kowace ƙasa na da title da duk wani sarkin da ya zo wannan sunan ake gaya masa. Don haka asalin Fir'auna, bayan Fir'auna da Ƙur'ani ya bamu labari, akwai Fir'auna da yawa da suka shugabanci ƙasar Misira, don asalin Fir'auna title ne na sarkin ƙasar a waɗancan zamaninnuka da. Mafhum? Tayyib. Don haka me ke faruwa? Sai zama shi sarkin Abraha sai ga mutane Larabawa gaba ɗaya tun a jahiliya hankalinsu ya karkata zuwa ga Makka, zuwa ga ɗakin Ka'aba da Annabi Ibrahim da ɗansa Ismaila suka gina. Ya ga kowane Balarabe ta yi sai daga Ka'aba, don tun a jahiliya ana girmama Ka'aba, ana mutunta Ka'aba tun gabanin aiko fiyayyen halitta. In mutum ya yi zalunci, ko da ko wanda ya zalunta niga ne ko ɗan tasha ne, ko da ko wanda ya zalunta ba mutumin kirki ba ne, in ya ce bari na je Ka'aba na yi addu'a, to har ga Allah har 'yan tasha na tsoron addu'ar Ka'aba. Mutum ne fa ba musulunci, amma ka ce ka zalunce, bari in je Ka'aba, sai ce ai haƙuri, ai haƙuri, na tuba. Saboda tun a jahiliya in ka zo Ka'aba ka yi addu'a, suna da imanin cewa wannan addu'a ana karɓanta. To sai zama dukkan Larabawa hankalinsu ya koma kan al'amarin Ka'aba. Mafhum? Tayyib. Sai zama sarkin shi Yaman sai hankalinsa ya tashi, yana ga a lokacin Yaman ana ji da ita. Ƙasar Makka a lokacin ai sahara ce, ƙasar Yaman kuma a lokacin ba sahara ba ne, suna da ainihin landscape mai kyau, suna da 'ya'yan itatuwa masu kyawu, ana samun abarba, ana samun kankana, ana samun lemo, ana samun ainihin ayaba, ana samun inabi, ana samun apple, komai akwai. Kuma wuri ne da yake da bunƙasuwa na kasuwanci. A lokacin wuri ne da suke da ƙere-ƙere, hatta irin takubba na yaƙi da abubuwa na ƙere-ƙere a wannan wurin da ƙasar Yaman ake ji. Sai zama duk da wannan abubuwan da ke ƙasarsa, Laraba ba su damu da zuwa Yaman kamar damuwarsu da zuwa Makka ba. Sai wannan abun ya dame, sai tunanin yaya za a yi ya ɗauke hankalinsu daga ainihin ƙasar Makka ya mai da su zuwa ga ƙasar Yaman. Sai ya nemi permission na shi sarki na Ethiopia a lokacin, akan yana so ya fahimci dalilin damuwarsu da Makka shine ɗakin Ka'aba. To sai ya nemi taimakonsa na cewa shi ma zai gina Ka'aba tasa a cikin ƙasar Yaman, sai ya zama an daina zuwa Ka'aba ta Makka ana zuwa tasa. Don haka sai ya zauna ya gina temple ɗinsa a cikin ƙasar Yaman, a magana mafi inganci a garin Sana'a. Sana'a shine capital ɗin a yanzu, Sana'a ake gaya wa garin. Sai gina asalin Ka'aba tasa a wurin, sai ce a yi shela wa dukkan ƙasashen Larabawa cewa a daina zuwa Makka, a riƙa zuwa wurinsa. Mafhum? Tayyib. Har ma ana tunanin ya sa wa sunan wurin Qunais, da sunan shine Ka'abarsa. Me ke faruwa? Sai mutane suka ƙi zuwa Larabawa. Har wata ma wani sai ya je masa wani abu na tsokana da dare ya yi, sai wasu Laraba suka je wurin suka yi ba haya a kan shi Ka'abansa ta cuwa-cuwa da ya gina, suka yi ta bawali a wurin, suka haɗa dukkan abun ƙazanta suka ɓata wurin. Da safe aka je a gaya masa, ya zo ya ga duk wurin an mai da shi kamar banɗaki. Ransa ya ɓaci, ya fusata, Sai ce kawai yanzu abin da zai yi, tun da mutane sun ƙi zuwa Ka'abansa, suna ta tafiya Ka'aba na Makka, bari ya je ya rusa ɗakin Ka'aba. Sai ya taso daga ƙasar Yaman, Sana'a, da sojoji da yawa, ya taho da kuma giwaye, wanda a wasu malaman tarihi suka ce giwayen sarkin Habasha ne ya bashi. A wani ƙauli an ce giwar ƙwaya ɗaya ce ta musamman, shi yasa aka ce Ashabul Fil, aka kira singular. A wani ƙauli an ce sun kai guda shida, wani an ce 10, wani an ce 11, wani ƙauli 12. Mafi girman adadin da aka kira, an ce giwayen sun kai guda 1000. Giwa kuma halitta ce mai girma kamar yadda muka sani. Shi yasa Bahaushe ya tashi karin magana sai ce komai ramar giwa tana ta kai kwando 10. Wato duk inda giwa ta rame, in an yanka ta ana samun kwando 10. So kin ga kwa dabbar da za a yanka ta a ce ramammiya ce an samu kwando 10, ai babban al'amari ne. So da haka sai taho da giwaye, adadin wallahu alam, amma dai muhimmin abu lalle a tafiyarsa akwai giwa ko akwai giwaye da kuma sojojin yaƙi akan zai zo ya rusa ɗakin Ka'aba. Ya shigo daga Yaman, ya tsaya a wani gari a cikin Saudi Arabia sunansa Najiran. Asalin garin a lokacin gari ne na Nasara, su suke zaune a wannan wuri din. Don a lokacin a Yaman ma akwai ahalul kitab, kamar yadda ya tabbata a hadisai da dama. Bayan ya yadda zango a Najiran, ya taso yana zuwa, yana ta tafiya tafiya har ya zo wani gari da ke kiransa Ta'if. Ta'if gari ne a cikin Saudi Arabia, kamar state ne, kusan shine mafi kusanci da Makka. Gari ne mai daɗin zama, yana da duwatsu, landscape ɗinsu abun sha'awa ne, hawa kansa ake ta kan dutse, mutum zai haura, altitude ne very high. In mutum yana garin zai kallon sauran garuruwa can ƙasa ne. Gari ne mai sanyi kamar mutum yana Europe idan yana zaune a wurin. Kuma gari ne mai tarihi, sahabbai sun rayu a wannan wuri din. Gari ne mai wuraren ziyara masu daɗi. Mafiya yawa mutanen garin a yammaci da dare sukan je jeji ne da iyalansu su yi shimfiɗi, su sha iska, su ci abinci, sai can dare su dawo, su ma sai bayan asuba, saboda weather din yana da daɗi. So duk wanda ya je garin Ta'ifa yana sha'awan garin sosai. Ta'if sunan garin, iya da daɗi matuƙa da gaske. Na'am. To sai ya iso Ta'if. Da ya zo Ta'if, mutanen Ta'if suka gan shi ya zo da sojoji da yawa da dabbobi da yawa, daga ciki har akwai giwa ko giwaye. Hankalinsu ya tashi, sun ɗauka ya zo ne ya yaƙe su. Sai zai ce musu, wallahi ni ba ku na zo yaƙa ba, don suna zaton sai ce na zo in rusa Ka'aba ne. Sai hankalinsu ya ƙara tashi, don su ma a lokacin akwai ɗaki mai suna ɗakin Ka'aba a Ta'ifa. Wato Ka'abar suna kiranta Ka'abatul Lat, wannan Lata da ya zo a Ƙur'ani, waɗannan gumakan da ake bautawa. To Ka'abar wannan Latan na cikin ainihin Ta'if. Mafhum? Tayyib. Saboda akwai gunkin Lata, akwai gunkin Uzza. To wannan Ka'abar Lata yana cikin Ta'if. Sai suka ce, za ka rusa Ka'aban Ta'if Lata ne? Ce a'a, Ka'aba da ke Makka zan rusa. Ba su so a rusa ba don suna zuwa su yi addu'a, amma dai hankalinsu bai tashi ba kaman a ce za a rusa Ka'aban Lata da ke garinsu. Yadda zango bayan nan, sai ya samu wani a cikinsu, wani ɗan duniya mai suna Abu Ƙurain. Ɗan duniya ne na fitan hankali. Tun a lokacin ana magana asalin irin nigogi 'yan tasha wanda ake cewa ko 'yan sara suka ko 'yan kalare ko 'yan daba, to shi yana cikinsu. Sai ya zo ya samu shi Abraha, ya ce masa, ina za ka je? Ai Makka zan je kaza in rusa Ka'aba. Sai ce, bari in nuna maka hanya mai sauƙi. Mutanen Makka suna da hikima ta kaza da kaza, in kana so ka yi nasara to ka yi kaza da kaza. Ya zo nuna masa hanya. Shi daga baya mutumin ya mutu, an binne kabarinsa. Saboda sharrinsa, bayan an binne kabarin ma mutane sukan je jifan kabarinsa. Wato yadda ake zuwa jifan shedan, to shi kabarinsa ma wurin jifa ne. Kawai in aka tuna irin sharrin da ya yi, sai a ɗauki duwatsu a ce bari a je a jefi kabarinsa. Shikenan sai nuna wa shi Abraha da sojojinsa hanya. Suka zo bayan garin Makka, sai suka tsaya wani wuri da ake kiransa Al-Mughammas. Sunan wurin Al-Mughammas, a bayan garin Makka. Sai suka ɗan yadda zango gabanin su shiga gari. Al-Mughammas Ba yi da rata da masallacin da ake cewa Masjidu Tan'im, wato Masjidu Aisha, masallacin na na Aisha radiyallahu anha, wanda idan mata ba su da tsarki, bayan sun samu tsarki sukan zo wurin su ɗauki niyyar yin umra ko hajji don su shiga cikin garin Makka, kamar yadda ya tabbata a sunna. Mafhum? Tayyib. Sai tsaye da zango a wurin. To a wurin sai ke gana da mutanen garin Makka da ke outskirt na Makka akan waye shugaban ku wannan ɓangaren, waye kaza da kaza. Sai suka ce sunansa Abdulmutallib. Abdulmutallib kuma wane ne?
Kakan mai gida.
Kaka ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ya ce a nemo masa Abdulmutallib. Aka nemo masa Abdulmutallib, ya zo suka yi ta gana. Abdulmutallib mutum ne mai irin charisma, wato mutum ne mai kwarjini, yana da kyakkyawar halitta, yana da karamci, wato irin generosity, mutum ne irin mai farin jini, mutum ne da mutanensa na girmama shi kuma suna ƙaunarsa ƙauna ta haƙiƙa. Suka buga da Abdulmutallib, ya ce ya zo ne rusa Ka'aba, kuma ya nemi ya ha'inci Abdulmutallib akan dabbobinsa da yake kiwo. Abdulmutallib ya ce a haƙuri, a bar mun dabbobina, zan rusa Ka'aba. Sai Abdulmutallib ya ce Ka'aban nan akwai mai ita, kuma mai itan nan yana da ikon da zai iya kare kayansa. Wannan ke bayyanawa tun gabanin aiko fiyayyen halitta ana samun burbuɗin imani da ainihin fitirar ɗan adam da take tabbatar da akwai Allah subhanahu wa ta'ala, tare kuma da imani da wahadaniya tasa. Shikenan, me ke faruwa bayan Abdulmutallib ya gama da shi? Sai shi Abraha ainihin Alhabashi sai ya yi yunkuri don ya ƙarasa ya shiga garin Makka. To a daidai time da yake ƙoƙarin shiga garin Makka, sai wani abu ya faru. Dabbobin da yake tafiya da su, har da waɗannan giwa ko giwaye ɗin, idan ya yi ƙoƙarin ya shiga Makka sai su ƙi shiga. In an tura su ƙi tafiya. Amma in ya juya baya kuma zai bar Makka ya sake koma ta inda ya fito, sai su yi ta sauri. In suka yi sauri, an ce a koma da Makka kuma, sai su ƙi komawa. Tun daga nan sai ya samu matsala da su. Su kansu sun ƙi amincewa su shiga garin Makka, saboda Makkan nan da ɗakin Ka'aba akwai wanda ya mallaka, shine Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya yi manufar kare ɗakinsa. Shi yasa protection da Allah ya ba wa Ka'aba ya tabbata da cewa protection ne da yake da miracle a cikinsa, wato akwai mu'ujiza ta Allah subhanahu wa ta'ala a protection da yake ba wa Ka'aba throughout history. Sau da dama an yi making attempt a cutar da Ka'aba, Allah yana kare ɗakin Ka'aba. Na farko, an taɓa rusa Ka'aba kaman complete rusawa, mummunan rusa zan ce, kaman sau biyu. A karo na uku akwai wanda ya tabbata zai zo rusa Ka'aba, Zu Suwaiqatain, asalinsa mutumin ƙasar Habasha ne shi ma. Zai zo ya fara cire ɗakin Ka'aba block by bayan block yana cirewa. A wannan lokacin da yake yunkurin cirewa, to a lokacin a duniya gaba ɗaya masu imani sun ƙare, saura 'yan tasha ne a duniya, mutanen banza. A lokacin sai Allah ya ɗauke ɗakin Ka'aba gaba ɗaya, sai zama a duniya babu Ka'aba. Don haka wannan Ka'aba da muke gani ya tabbata a sunna cewa Allah zai ɗauke shi. Yasa fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam ke cewa istamti'u bi hadha bait faqad hudima marratayn wa yurfa fi thalitha. Hadisin yana cikin Sunan na Ibnu Hibbana, hadisi na 6575. Annabi ya tsira da aminci sabbata a gare shi ke cewa ku ji daɗi da wannan ɗakin Ka'aba. A tarihi an rusa shi sau biyu, a karo na uku Allah ta'ala zai ɗauke kayansa. Hadisi na 6753. Na'am, hadisi na 6753. An rusa shi sau biyu a tarihi, a karo na uku Allah zai ɗauke. Don haka abin da muke fahimta shine wannan ɗakin Ka'aba da muke kallo daga nan gabar muke kallo, saboda Makka na gabar. To akwai ran da za a waye gari babu shi a bayan ƙasa, Allah ya ɗauke shi zuwa sama, babu shi a duniya. Muna roƙon Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarmu da imani gabanin wannan lokacin. Allah ya ɗauki rayuwarmu da imani gabanin wannan lokaci. Allah, muna roƙonka da sunayenka na Alhayyu Alqayyum, ka sa ba ma duniya a lokacin da wannan zai faru, kuma Allah ya ka sa mu bar duniya muna halin masu imani da kake yadda da mu. So da haka za a ɗauke shi a wannan lokacin da za a zo rusa shi na uku. Akwai kuma hari da dama da an sha kawo masa.
The most recent hari da aka kai masa was 1979. Akwai wanda suka zo suka yi taking Ka'aba gaba ɗaya, kamar wasu matasa ne da ke da fikira ta ta'addanci, suka hana a yi sallah, suka yi taking over Ka'aba, suka yi kaman coup a wurin. Kwanaki aka yi ana artabu da su. Wannan gaba ɗaya shi bai ma kai shekara 50 ba, lokacin irin fikira da take safan wasu daga cikin matasa ta irhab, wato ta'addanci, suka zo suka yi taking over, suka yi, in fact, sai da ruwan zafi aka ta ruwan zafi da tankar ruwan zafi aka zo aka watsa su, saboda ba a so a yi harbi a wurin. Wuri ne da wanda ya shiga cikinsa ya aminta, duk abin da zai kora amincin nan ba a so. Su waɗannan abubuwa sun yi ta faruwa wasu lokuta a tarihi marasa daɗi, tare da cewa ba a rusa wurin ba a wannan lokaci din. Don haka to a wannan lokacin Allah Subhanahu wata'ala sai ya documenting wannan sura ɗin ta ɓangaren saukar da wannan tarihi ɗin, ta ɓangaren saukar da wannan sura zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ce: "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil?" Shin baka gani ba yadda mahalicinka ya aikata da ainihin ma'abota giwa? Kalmar alam tara asali lam tara ne. Lam tara, baka gani ba. In nace lam tara shine baka gani ba, amma in nace alam tara, shin baka gani ba? To saka wannan alifu na istifhamiyya da aka yi sai ya cire abun daga korewa zuwa isbati. In nace lam tara, baka gani ba, in nace alam tara, shin baka gani ba, to a nan ba korewa ba ne, tabbatarwa ne. Dalilin shigan alifin na istifhamiyya ya zama ya ɗauki labarin daga korewa zuwa tabbatarwa. Shin fiyayyen halitta baka gani ba? Malamai suka ce wane irin gani? Tunda abun ya faru gabanin a haife shi da kusan kwanaki 50, ta yaya za a yi gani? Suka ce ana nufin gani ne na yaƙini bisa ga abin da Allah ya hakaito masa a Ƙur'ani. Saboda yanzu imaninmu ai da Ƙur'ani, a nan ba wanda ya taɓa ganin aljanna ko wuta, amma muna da yaƙini da tabbacin akwai su. Me dalili? Saboda imaninmu ya sa muna ga kamar muna kallon su. Yadda ake siffata kyan aljanna da ni'imarta, kina zaune sai ki riƙa sawwarawa a zuciyarki kaman ga aljanna, ga 'ya'yan itatuwa, ga kaza da ke ciki. Saboda me? Duk da ba mu gani ba, amma imanin yayi kama da mun gani. Shine akwai ganin zuciya dalilin imani, shine imanin ya zama na yaƙini ne. Ba mu ga aljanna ba, ba mu ga wuta ba, ba mu rayu da fiyayyen halitta ba, amma muna da yaƙinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo ya rayu ya karantar da Ƙur'ani, kuma za mu iya rantsuwa da Allah akan haka tare da ba mu gani ba, cewa wallahi tallahi wa billahi fiyayyen halitta ya zo ya karantar da Ƙur'ani, kuma ya rayu a Makka da garin Madina. To wannan irin shine ganin da Allah yake kiran hankalin fiyayyen halitta. Shin baka gani ba gani na yaƙini, tunda ka san Ƙur'ani duk magana da ke ciki gaskiya ne, abin da muka gaya maka gaskiya ne. Kuma wannan kissa ce mashhuriya, wato ce ashab kuma ya zama plural, wato companions. To waɗannan ba mutum ɗaya ba ne, Abraha ne da jama'arsa baki ɗaya da suka zo bayan garin Makka. Na tsuntsu ya tabbata da cewa ya zo da wasu duwatsu guda uku. Dutse ɗaya yana riƙe a kofatansa na kafar dama, dutse ɗaya yana kofato na kafar hagu, dutse ɗaya ya fi saukowa da ƙarfi. To Allah ta dutse ya faɗo, wani sai ya shiga tun daga kan mutum, wani ta bakinsa, har sai ya fita ta duburarsa. Da waɗannan duwatsu Allah Subhanahu wa ta'ala ya halakar da jama'ar da suka zo rusa ɗakin Ka'aba tun gabannin a yi wahayi. Allah yake hakaito masa da labari na cewa Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Shin ba ka yi gani ba, gani na yaƙini da ilimi, yadda sai kin ga wasu alamomi da ke bambance ta da duk sauran remaining surori guda 113, ko wasu kalmomi su zo da mu'asfin a ƙur'ani. Mafhum?
Na'am. Na'am.
Ababil, ba ki da wani ababil a ƙur'ani.
Na'am.
Sai dai bibabil, amma ababil a nan, babil, amma ababil a nan kika samu. So dukkan zuwa sai a wannan wurin. Yanzu kika ɗauki inna a'tainakal kautsar, a iya nan alkautsar ya bayyana. Wanhar, kalmar wanhara a nan kaɗai ta bayyana. Abutar a iya nan ta bayyana. So duk ƙanƙantar sura sai kin ga wasu kama da shi. Don haka alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Na'am.
ألم يجعل كيدهم في تضليل.
Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Shin Allah ta'ala bai sanya kaidinsu ba su yi nasara ba, nasara ba. Wannan yasa sunna ta karantar da mu a duk daga duk abin da ake kullawa na sharri, in dai kika yi imani da Allah ko kai imani da Allah, ba Ka'aba ba, duk abin da za a kulla miki na sharri, wallahi Allah ta'ala ba gafalalle ba ne, Allah ta'ala ya san me ake nufi.
مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرف.
42 da kuma ta 43 a ma ya karanta mana. Allah ya ce la tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Kada ki yi zato, kada ka yi zato cewa Allah ta'ala yana rafkana ko yana gafala da abun da azzalumai ya gafala daga gare shi. Duk zaluncin yanzu da ake a duniya, babu wanda Allah bai sani ba. Zaluncin da ake a Gaza yake tada hankalinmu, wallahi duka Allah ya sani. Kawai wani lokaci azzalumai yana tara musu ne. Yad'u alayka wa ainullahi lan tanam. Wani mawaki yana cewa wai kada ka yi zalunci ko kada ki yi zalunci idan kin samu iko, saboda shi ko da mutumin banza ne, in dai an zalunce shi ya ce Allah ya isa, Allah yana bi masa kadunsa. Shi yasa duk mutumin da ke so ya yi rayuwa, mutumin da ke so ya yi rayuwa mai daɗi a duniya, uwa ta nisanci bala'i ne. Allah ta'ala ya kare mu daga zalunci. Ayoyin da Allah arama ya kawo mana gaba kaɗan, Allah ya yi magana akan abun da ya shafi makircin masu makirci. A ka kawo ta 42 da 3, ka ƙetare ta 44 da 5, ka ɗauko ta 46.
منه الجبال.
Allah ta'ala aya ta 46, Ibrahim ya ce wa qad makaru makrahum wa inda Allahi makruhum wa in kana makruhum litazula minhu aljibal. Haƙiƙa sun yi makirci, makirci, makirci iyaka. Wato Allah da kansa ya tabbatar makircin ya haɗu a makirci. Ai makircin babba ne. Makircinsu ya kai matakin da wasu sukan kore Su ce bai isa da ya gusar da dutse ba, wasu musu ce a'a, makircin ya kusa ma gusar da dutse daga inda yake. Wato makircin ya kai iyakan makirci. Na ba da kariya ta musamman ga ɗakin Ka'aba har a yau da kuma ƙasar Makka, amma musamman ɗakin Ka'aba, musamman garin Makka, Allah ta'ala yana ba shi kariya ta musamman. Shi yasa ba a son mu nufe shi da sharri kowane iri, dukkan nau'in sharri kada mutum ya nufe shi da shi. Arama za ka ba mu misali ko?
إن الذين كفروا ويصدون
Ka yanke time. Okay, to bismillah, ɗauko, je ka, je ka, je ka tun daga can nan, je ka, bismillah, kan ne yanke ka, bismillah.
Okay. إن الذين كفروا ويصدون عن المسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء. ظلم نذقه من عذاب أليم.
Na so aran mai ɗauko rabin aya, shi kuma ya ɗauko tun daga farkonta. Ce wani bawan Allah ya zo yana da kwaɗayi na ya karɓi, ina zo. Min azabin alim. Wa man yurid, duk wanda ya nufi na ƙetare iyaka ko zalunci ko cutarwa a garin Makka, Allah ta'ala ya ce muna ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗi. Shi garin Makka, ka nufi garin da sharri kaɗai, ko mutum bai yi sharrin ba, a dalilin wannan Allah yana masa azaba. Makka can Ta'if ya je ya zauna. Me dalili? Ya ce iya jin tsoron rayuwa a garin da yin niyyan sharri, mutum bai yi sharrin ba, Allah ya ce za a masa azaba, to yayi kuma yin sharri a garin yake? Saboda tsoron wannan sai koma Ta'if ya zauna. Amma da haka mu yi avoiding yin mummunar manufa. Mutum ya zauna kawai a makana tunanin inda ya samu dama yanzu zai yi sabon Allah kaza, zai yi zalunci kaza, wannan tunanin ma akwai zunubi a kansa. Me yiwa Abuja ba ki da zunubi saboda me? Sai kin aikata. Amma a Makka yin niyyar sa mun aikata ba. Wani bawan Allah ya kawo kansa, ya ce yana sha'awa ya shiga addinin Musulunci shi da kansa ko. My friend, what is your name? Hmm? Okay, your name is Joshua. Mahaifinsa jarraba ta faru ya bar addinin Musulunci, yanzu kuma yake sha'awan ya kara dawowa, ma asalinsa daman musulmi ne. To, akwai wanda ya tilasta ka shiga Musulunci ko ra'ayinka ne kake so ka shiga?
Sakamakon dai babanmu da ya rasu, da family ɗinmu Maguzawa ne.
Na'am.
Mutanen jihar Kano, ƙaramar hukumar Tudun Wada, akwai wani gari da ana ce masa Sai babanmu ya mutu yana Musulunci, mu ma mun taso muna yara.
To ba damuwa, eh, ba komai, a takaita, a takaita, eh, ba komai. Akwai wanda ya tilasta ka shiga Musulunci? Babu wanda ya tilasta, ganin daman kake so? To ka ce ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad ne. Yanzu kai musulmi ne, kana sha'awan ka canja sunanka?
Ina so na biyo da sunana na da.
Wanne ne sunanka na da? Sunansa na da shine Idris Musa, cewa garinsu asali su Maguzawa ne, amma dai a Musulunci aka haife shi, yanzu dawo. Idris, sai ku haɗa shi don da za su ba shi guidance na yin wanka go insha Allah. Don haka alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Na'am.
وأرسل عليهم طيرا أبابيل.
Wa arsala alaihim tayran ababil. Allah ya ce wa arsala, sai ya aika a kan tsuntsu. Allah subhanahu wata'ala ya sanya ayoyi da yawa a cikin tsuntsu, kuma Allah ta'ala shi yake riƙe shi.
أولم يروا إلى الطير
Saboda me? Saboda abin da Allah ya halitta ɗan adam ya kwaikwaya ya sai suka fara yin me? Tarmihim.
بحجارة من سجيل.
Tarmihim, suna jifan Abraha da jama'arsa, bihijaratin, da 'yan duwatsu, min sijil, wanda suke kamar na yumbun wuta. Duwatsu ne a jikinsu Allah ta'ala ya kaddara akwai wuta a jikinsu. Tsuntsu ne daga abunan, dutse ne daga sama amma da wuta a jikinsa. Kamar yadda mutum zai taɓa wayar wuta ta riƙa shocking ɗinsa, to haka dutsen yake yana shocking ɗin jikinsu. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
فجعلهم كعصف مأكول.
Allah ya ce faja'alahum, sai ya sanya waɗannan nasu da dabbobin nasu da sauran namun daji wanda yake ma'akul, da aka tattaka shi ya lalace, kamar gonar mutum, shanu su shiga su yi ta kiwo a ciki, su ɓata duk amfanin gonan, su ci na ci su bar na bari. To haka Allah ya mai da wurinsu gaba ɗaya ya koma faja'alahum ka asfim ma'akul. Wanda yake bayyana mana duk abin da muke mu nisanci zalunci. Wanda yake zalunci duk Allah ya ba mu ikon yin adalci. Ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Amin. Next karatu sai kuma Asabar da Lahadi mai zuwa, kada a manta ko in Allah ya kai mu insha Allah.